Na'am. Da Allah ku ɗan yi haƙuri, an samu matsalar network ne da Allah. An samu matsalar network ne, da Allah ku yi haƙuri. To ƴan uwa masu albarka, kamar yadda na faɗi, ƴan uwa masu albarka, kamar yadda kuma kuke gani. Wato wani bawan Allah ne ya fito ya ƙaryata wata magana, wacce wannan maganar ko da waɗanda suke bibiyan mu da muka yi ɗariƙa muka fita, muna karantuwa cikin littattafan ɗariƙa suna gani, muna nuna, muna haskawa. Amma sai gashi miskini ya fito, ƙila kuma bin su yake da kyakkyawan niyya, yana zaton cewa hanyar Allah ce. Malam Ahmad ya zo ya yi magana ya ce da ka bar ɗariƙa to gwara ka bar musulunci, shi ya fi ma sauƙi. Sai wannan miskini ya zo ya ce ai ƙarya aka yi wa shehunai, tun daga Shehu Tijjani zuwa ƙananan shehunai ba wanda ya faɗi wannan maganar. Tarƙashi ya ce ƙarya ake. Ya ce in kuma an isa a kawo, to Allah ya sa dan Allah kake, za mu gani. Allah ya sa dan Allah kake, za mu gani. Allah ya sa dan Allah kake, za mu gani. Dan yanzu in aka haska ma aka nuna ma gurin, to in dan Allah kake za ka fito kai bidiyo ka ce eh, ka ga wajen, da gaske ne shehunanka sun faɗi. Kuma duk mai hankali ya sani munin maganar shi yasa ka kore ta. A tunaninka irin wannan mummunan maganar shehunanka ba za su furta ta ba. A tunaninka ƙazantar maganar shi yasa ka kore ta. Kana tunanin tunda dai shehunan nan sun yaudare ka, sun nuna ma ai istighfari ne da hailala da salatin annabi, ba wani abu ba ne wanda aka kawo da ka bashi, gwara ma kama ban musulunci, tunda sun nuna ma haka sun yaudare ka, sai kake ganin wannan abu mummuna ne, shi yasa ka kore. To za mu nuna ma inda wannan maganar take. Kuma yanda na faɗi, ba kwa karatu ne a ɗariƙar, wallahi ba kwa karatu. So da yawa sai ku zo ku kora abu, sai mu zo mu tabbatar. Yanzu ala sabilil misal, wancan yaro da yake zage-zage da aka cire masa riga daga shi sai singileti, mara tarbiyya, ai ya taɓa zuwa ya ce babu inda Shehu Tijjani ya ce Allah yana ko ina da zatinsa. Ya taɓa zuwa ya faɗi wannan magana. To kaga wannan kuma magana ce wacce wanda yake bibiyan mu ma ya sha gani muna nunawa. Amma shi da aka haife shi a ɗariƙar, kamar yadda yake faɗi, babansu ya sa shi ya ringa rubuta su Albustanu Jamilun yana sha, ya tasirantu da bokanci, da bakinsa yake faɗi, tunda ba sunan Allah ba ne su Albustanu Jamilun, ai ba sunan Allah ba ne. Ya tasirantu, ya girku a cikin ɗariƙar, ya girku a cikin ɗariƙar, ya kwankwaɗi bid'ar. Amma ga wata mas'ala waɗanda suke bibiyan mu ma sun santa, amma shi bai santa ba. Yazo ya ce ba inda Shehu Tijjani ya ce Allah yana ko ina da zatinsa. Sai da muka zo muka haska, sai ya fito kuma yana borin kunya. Haka ka duba Koza, Munir Adam Koza, ya zo yana tuhumar Bin Baz cewa wai Bin Baz an masa tambaya da me aka halicci Annabi Muhammadu, sai ya janyo aya Alƙur'ani, yayi istishabul asl, baqa'u ma kana ala ma kana. Wannan kuma dalili ne mai ƙarfi, istishabul asl, baqa'u ma kana ala ma kana. Yace khuliqa min ma'in mahin, ya maimaita abin da Allah ya faɗi. Sai Koza ya zaci ya samu nama, kawai sai ya garzayo, ai an ci mutuncin Annabi Muhammad, wa iyaz billahi. Wanda fa a mazhabi na fiqhu na Bin Baz, mani ma ba najasa ba ne, mani ba najasa ba ne a mazhabi na Bin Baz. Hanabila a wajen su mani ba ma najasa ba ne. Ya garzayo kuma maimaita aya Alqur'ani akai, ya ce an ci mutuncin Annabi Muhammadu. Allah ya saka Malam Ahmad da alkhairi, Kawai sai gashi ya hauro. Yace wannan suka ne ga Annabi? Yace ƙwarai kuwa. Ka yadda suka ne? Ƙwarai kuwa na yadda. Sai ya ce to shi Shehu Tijjani cewa yi min nutifatin qadira. Ka duba dan Allah. Na farko ba da lafazin da Allah ya amfani da shi ya abbara ba, sai ya zaɓo lafazi mafi ƙazanta, min nutifatin qadira. Shehu Tijjani ya ce daga shi aka halicci Annabi Muhammadu. Yace qadira, wanda kuma a mazhabi na Shehu Tijjani mani najasa ne, dan ɗan Malikiya ne. Kaga kenan shi ya ci mutuncin Annabi Muhammadu. Na farko ya faɗi abin da ba haka Allah ya ce ba, ya ƙara wa abun muni, munin ya fito fili, ya ƙara wa abun muni, ya jingina wa Annabi Muhammadu. Sai ga ko ya rikici, sai ya ce shi Shehu Tijjani a matsayinsa shi zai iya gaya wa Annabi haka, amma shi ba zai iya maimaita ba. Wato shi ma ya yadda cewa Shehu Tijjani ya ci mutuncin Annabi Muhammadu, ya yadda ya soki Annabi Muhammadu, da haka kalmar ta yi muni ya maimaita ta shi. Haka ko zai yi. To haka wannan bawan Allah da ya zo ya kora wannan maganar, ya ce babu inda shehunansa suka ce da ka bar ɗariƙa ya fi ma sauƙi ka bar musulunci, saboda munin maganar. Shi a tunaninsa wannan kalma ƙazama ba za ta fito daga bakin shehunansa ba. Shi a tunaninsa wannan kalmar mummuna ba za ta fito daga bakin shehunansa ba. Su ce da ka bar ɗariƙa ya fi ma sauƙi gwara ka bar musulunci. Shi yana ganin ina za su faɗa ka, ai yaudarar ka suka yi ɗan uwa, sun faɗi a gurare da yawa. Shi yasa sai kai ka kore saboda muninta. To yanzu za mu nuna ma, kuma ka ji tsoron Allah dan Allah. In dan Allah kake za mu gani. In dan Allah kake, bayan mun nuna ma mun haska, za ka fito kai bidiyo ka ce eh mun gani, ka ce ka gani. Sannan kuma kowa ya gani ka kore ta ne don muninta, don ƙazantarta. To kakka zo kana share kashi da kashi, kowa ya gani. Da haka wannan magana gata, eh wannan gata ba a cikin littafi ɗaya ba, ba a cikin littafi biyu ba, zan kama kamar littattafai uku ko huɗu ko guda biyu saboda in ba da dama. Wannan magana gata a cikin Fi Riyadit Tafsir, Shehu Ibrahim ya faɗe ta. Sa'annan mu koma cikin Kitabur Rima, cikin Jawahirul Ma'ani, nan ma an faɗe ta. Yanzu za mu gani in dan Allah kake ɗan uwa, in dan Allah kake za mu gani. Wallahi haka suke, sun yaudare ku ne, sun fake sun nuna muku ai istighfari ne, salatin Annabi ne, hailala ne. Sai an faɗi wani mummunan abu sai ku ce ba su faɗi ba, saboda abin da suka nuna muku daban, abin da suka ɓoye a ciki daban. To gashi wannan Fi Riyadit Tafsir ne ɗan uwa, gashi nan cikin mujalladi da uku ka gani. To mu koma farko farko ne, kaga cikin shafi na 29 ka gani, shafi na 29 ka gani ko? Dan Allah ka fito kai bidiyo in dan Allah kake za mu gani. Wannan ayar ya zo fassarawa, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, sai ce bil ghanaim, sai ce hadhihi hiya riddatu, ya ce wannan ita ce ridda, inji Shehu Ibrahim. Sai ya ce kama annar riddata fi shari'ati, ya ce kamar yanda akwai ridda a cikin shari'a, ya ce to tujadur riddatu fi tariqati, ana samun ridda ma a cikin ɗariƙa. Sai ya ce wa riddatu shari'ati, ya ce ridda ta shari'a kaban musulunci, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha ɗin nan. Wa riddatu shari'ati, ridda na shari'a kaban musuluncin Annabi Muhammadu, khairun, shi ya fi ma alkhairi min riddati tariqati, daga ridda ta ɗariƙa. Zai faɗi dalili, sai ce li anna murtadda shari'ati, saboda wanda yayi ridda ya bar shari'a, ya ce tuqbalu taubatu, ana karɓar tubansa. Eh, in ya bar musulunci sai ya dawo, ana karɓar tubarsa. Sai ce kuma wa murtadda ɗariƙati, shi kuma wanda yayi ridda na ɗariƙa, yayi ridda, La yujbaru kasruhu. Shi kare sa ba a ɗora ta. Shi baya tuba a karɓi tubarsa in ya bar ɗariƙa. Kaga wannan magana Shehu Tijjani ya faɗe ta, wannan magana ta zo kuma a cikin littafin Kitabun Rima. Wannan magana ga ta dai na fara nuna ma ita a nan. Ta zo a cikin Kitabun Rima, wannan irin wannan maganar kuma zan nuna ma ita. Shi yasa wato yaudarar ku suka yi, suka nuna muku wani abu a zahiri, suka ɓoye waɗansu munanan abubuwa cikin littattafan. Shi yasa in mun faɗi, in kuka ji yayi muni, sai ku kore ku ce ina, saboda yanda suka zo muku ta wata fuska daban suka zo muku suka yaudare ku, ai istighfari ne, ai salatin annabi ne, ai hailala ne. To kaga kuwa ai musulmi ba ya ƙi la ilaha illallah ba, amma la ilaha illallah yan ɗariƙa daban, la ilaha illallah ka kai musulmi daban ba. Dan la ilaha illallah su a yayin fana'i ake yin ta, sai ka yi fana'i ka zama mahaukaci, hankalinka ya gushe, ka shige cikin Allah, ka lashe a Allah, to sannan la ilaha illallah su za ta tabbata su. Kai kuma taka za ta tabbata ne cikin bauta, ba ka bautata kowa sai Allah. Amma su tasu sai ba kai, ka ƙare, ka shige, ka lashe, ka yi fana'i cikin Allah, ka ƙare, kai yanzu ka zama ba kai. To haka suke ta yaudarar ku. To dai kaga inda Shehu ya faɗi wannan magana, gashi in ƙara karanta ma da kyau ɗan uwa, in dan Allah kake za mu gani. Kaga cikin mujalladi na 3, in dan Allah kake za mu gani ɗan uwa, ka ce babu. Shafi na 29, ka gani da kyau ɗan uwa, in dan Allah kake za mu gani, in dan Allah kake za mu gani. Za ka ce to Shehu ya faɗi mummunan abu. Shehu ya zo gashi ya ce wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli, sai ce bil ghanaim, sai ce hadhihi hiya riddatu, ya ce wannan ita ce ridda. Shehu ya ce kama annar riddata fi shari'ati tujadu riddatu fi tariqati, ya ce kamar yanda akwai ridda a cikin shari'a, to haka ma a cikin ɗariƙa ana samun ridda. Sai ce wa riddatu shari'ati, ridda ta shari'a, khairun, ta fi alkhairi, min riddati ɗariƙati, fiye da ridda a ɗariƙa. Da kaban musulunci da gaban ɗariƙa, gwara kaban musulunci ya fi ma alkhairi da kaban ɗariƙa. Kamar an tambaye shi saboda me, sai ce li anna murtadda shari'ati tuqbalu taubatuhu, ya ce ai saboda wanda yayi ridda ya bar shari'a, shi akan karɓi tubarsa in ya da ya musulunta. Sai ce wa murtadda ɗariƙati, shi kuma wanda yayi ridda ya bar ɗariƙa fa, la yujbaru kasruhu, shi in ya karye ba a ɗorawa, baya koma, ba a karɓar tubarsa. Haka kuma yake cikin littattafan ɗariƙa. Kaga yanzu ɗan uwa, in dan Allah kake za mu gani, ga inda shehun ya faɗi, Shehu Ibrahim, kaga mun nuna ma kai a cikin littattafan ku da yawa ma irin wannan maganar ta zo. Amma tsaya in ɗan ƙara ma littafi guda ɗaya. Zan ɗan ƙara ma littafi guda ɗaya cikin Kitabun Rima. Eh, kaga wannan Jawahirul Ma'ani kenan, yanda ka san Qur'ani haka yake a wajen yan ɗariƙa, babu kuskure ko ɗaya. In kuma wani ɗan ɗariƙa ya ce ba kamar Qur'ani yake ba, da Allah izo ya nuna min inda Shehu Tijjani ya kuskure guda ɗaya. To yanda ka san Alqur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, to haka shi ma wannan Jawahirul Ma'ani ke. Ko da yake sun ce wai manzan Allah wai ya ce kitabi huwa wa ana allaftu, wai manzan Allah ne ya wallafa Jawahirul Ma'ani, haka aka ce a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya. Shi yasa babu kuskure a cikin sa, ba inda Shehu Tijjani yake kuskure ko ya taɓa yi a ciki, duk abin da ya faɗi. To wannan Jawahirul Ma'ani yana da Kitabun Rimah a can a ƙarshe. To in ka je cikin Kitabun Rimah ɗin da ke ƙarshe, ɗan uwa, gashi dan Allah ka duba ka gani cikin Kitabun Rimah ɗin wanda yake ƙarshe, ɗan uwa, gashi dan Allah in ka gani ka yi bidiyo ka fito ka ce wallahi na gani.
Ban yi kuma zaton cewa za su faɗi wannan mummunan maganar ba. Kaga a cikin shafi na 413, tsaya ka ji abin da shehu zai faɗi, dan Allah tsaya ka ji. Kaga daga nan ya ce wa qala radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. To tsaya ka ji abin da shehu ya ce. Yace man taraka wirdan, duk wanda ya bar wani wuridi, min auradil mashayikhi, daga cikin wuridai na shehunai. Kana yin wani wuridi kawai sai ka daina yi. Wuridi na wani shehu daga cikin shehunai sai ka daina yi. Me yasa ka daina yi? Zai yi magana. Sai ya ce li ajli dukhuli fi tariqatina hazihi al-muhammadiyya. Za ka bar wancan wuridin ne da kake na shehu ne kawai dan ka shiga cikin ɗariƙar su Shehu Tijjani al-muhammadiyya, allati sharrafaha Allah, wai wacce Allah ya ɗaukaka ta, ala jami'i turuqi, akan dukkanin ɗariƙoƙi duka. To duk wanda ya bar wani wuridi daga cikin wuridan shehu ne dan ya shiga ɗariƙar su Shehu Tijjani, za ka ji abin da Allah zai masa. Ammana wallahu ta'ala fi dunya wal akhirah. Allah zai amintar da shi a duniya da lahira saboda ya bar wani wuridi na wani shehu ya karɓi na Shehu Tijjani. Ammana wallahu ta'ala, Allah zai amintar da shi fi duniya, a cikin duniya, wal akhirah, da ranar lahira. Shi yanzu amintacce ne tunda ya bar wani wuridi ya karɓi na Shehu Tijjani. Amma tsaya ka ji, aka ce kai fala ya khafu min shay'in, ba ma zai ji tsoron wani abu ba, yusibuhu, da zai same shi dan ya bar ɗariƙar Shehu Tijjani, dan ya bar wata ɗariƙa ya shiga ta Shehu Tijjani, ya karɓi wani wuridi sai ya daina yi, sai ya da ya karɓi na Shehu Tijjani. To in yi haka ya fita daga wata ya shiga tasu, fala ya khafu min shay'in, to buje ji tsoron wani abu ba, yusibuhu, da zai same shi. Wannan abin la min Allah azza wa jalla, wannan abun koda daga Allah ne, wannan abun ba zai ji tsoron wannan abun ba da zai same shi. Wala min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da zai same shi ba zai ji tsoro ba koda daga manzon Allah ne. Yace kai wala min shaykhihi, kai koda daga shehunsa ne wannan abin da zai same shi ba zai ji tsoro ba, ai saboda ai Allah ya amintar da shi, kamar yadda suka faɗi a nan, suka ce ammana wallahu a nan, kaga ammana wallahu ta'ala fi dunya wal akhirah. To wala min shaykhihi, wannan abin da zai same shi koda daga shehunsa ne, ayyan kana, duk yanda shehun ya kasance, min al ahya'i, shehun daga cikin rayayyu yake, wanda ya bar ɗariƙar tasa ya karɓi ta Shehu Tijjani, ya bar wuridin nasa ya karɓi na Shehu Tijjani, aw min al amwati, ko a'a wannan shehun da ya bashi wannan wuridin ya bari ya karɓi na Shehu Tijjani yana daga cikin matattu. Sai ya ce to shafafu da mai za su yi magana. Ya ce wa amma man da khala zumratana, ya ce amma wanda ya shiga tawagan mu ta Shehu Tijjani, ɗariƙan mu kenan, wata akhara anha, sai yayyo baya gabarinta ya fita kenan. Tsaya ka ji. Wada khala ghairaha, bayan ya fita daga Tijjaniya, wada khala ghairaha, sai ya shiga watanta, wata ɗariƙa. Tsaya ka ji abin da zai same shi. Tahullu alaihi almasa'ib, musibu duka, musibu da bala'i, dan almasa'ib kaga alif wal lam wa al tufidul kull fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Tahullu alaihi almasa'ib, dukkanin bala'i da musibu za su sauka gare shi saboda ya fara Tijjaniya ya fita ya shiga wata. Amma in ya fara wata ya shiga ya fita ya shiga Tijjaniya, amma na wallahu, Allah zai amintar da shi. Amma in ya karɓi Tijjaniya sai ya daina, wada khala ghairaha, ya shiga wata Tijjaniya, ga abin da zai same shi. Tahullu alaihi almasaibu duniya wa ukhra, musibu za su sauka gare shi a duniya da lahira. Kaji su can ka shiga wata ka fita ka shiga tasu, Allah zai amintar da kai, ba za ka ji tsoron komai ba, wani abu ko zai same ka ko daga Allah ko daga manzon Allah ko daga shehun ya mutu ko yana da rai, saboda ai tasu ka shiga.
Amma in ka shiga tasu sai ka bar tasu sai ka shiga wata, to duk musifu da bala'i duniya da lahira za su saukan maka, kaji. Sai ce kuma wala yaqudu abadan, har abada ba zai dawo ba. Shi yasa to wannan dalilin ne yasa Shehu Ibrahim yake cewa wa murtaddu tariqati la yujbaru kasruhu. An gane? Saboda ya ce menene? Shine wala yaqudu abadan, ba zai koma ba har abada. Eh, har abada. Kaga duk musifu da bala'i duniya da lahira fa. Tun a duniya zaka fara gani, sannan in ka je lahira nan ma ka gani. To wannan shi yasa ridda a ɗariƙa tafi ridda a cikin musulunci. Saboda ƙila mai shi a nan Allah yi masa talala in yayi kafirci a nan, ba lallai ba ne musibu da bala'i su same shi a nan. Amma in ka bar ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ma fa shiga wata fa, ba wai ka daina ma zikirin ba ne ba fa. Kana yin zikirin amma na wata ɗariƙar. To duniya da lahira bala'i da musiba za su saukan maka. Gashi cikin wannan littafin suke faɗi. Gashi nan ma babu ƙarya aka yi musu, cikin Kitabun Rima ne. Dan uwa, wallahi ɓata ne a ciki. In dai ka gani gashi. Na ƙara maimaita ma dan Allah, wallahi ina so wallahi ka karɓi musuluncin Annabi Muhammadu. Wayannan abubuwan dukka ba su, wallahi ƙarya suke yi, ɓata ce. Ka gan shi Jawahirul Ma'ani ne. Eh, Jawahirul Ma'ani ne wanda babu kuskure ko ɗaya a ciki. Kaga Jawahirul Ma'ani ne, ka gan shi. To in ka zo yana da Kitabun Rima a can a ƙarshe. Yana da Kitabun Rima. To Kitabun Rima ɗin cikin juzu'i na biyu ka gani. In ka zo ɗan uwa cikin shafi na 400 kaga da 13. To tsaya ka ji cikin Kitabun Rima ɗin abin da yake cewa. Wallahi haka suka faɗi ɗan uwa. Ƙarya suka yi muku kawai. Yace wa qala radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Eh, Shehu Tijjani ya ce man taraka wirdan, duk wanda ya bar wani wuridi min auradil mashayikhi, daga cikin wuridai na shehunai. Kana yin wani wuridi na wani shehu sai ka bar wannan wuridin na wannan shehun saboda me? Sai ya ce li ajli dukhuli fi tariqatina hadhihi al-muhammadiyya. Ka bar wancan wuridin ne da kake na wani shehu daga cikin shehunai saboda ka shiga cikin ɗariƙar Shehu Tijjani al-Muhammadiyya allati sharrafaha Allah, wai wacce Allah ya ɗaukaka ta, ita ɗariƙar Shehu Tijjanin, ala jami'i turuqi, akan dukkanin ɗariƙu kakaf. Kana wani wuridin sai ka bari sai ka shiga na Shehu Tijjani, to ga abin da Allah zai ma. In kai haka, ammana wallahu ta'ala fi dunya wal akhirah. Wai Allah zai amintar da kai duniya da lahira saboda ka bar wuridin wani shehu ka karɓi na Shehu Tijjani. Allah zai amintar da kai cikin duniya da lahira. Sa'annan fala ya khafu min shay'in, bu zai ji tsoron wani abu ba dan ya bar wuridin wani shehu ya karɓi na Shehu Tijjani. Fala ya khafu min shay'in, bu zai ji tsoron wani abu ba yusibuhu da zai same shi. La min Allah azza wa jalla, wannan abin da zai same shi koda daga Allah ne. Wala min rasulillahi, ba zai ji tsoron wannan abun ba koda daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama abin zai same shi. Sannan wala min shaykhihi, kai wannan abin nan da zai same shi ba zai ji tsoro ba koda daga shehunsa ne wanda ya bar ɗariƙarsa ya karɓi na Shehu Tijjani. Ayyan kana, duk yanda shehun nan ya kasance, min al ahya'i, shehun nan daga cikin rayayyu yake wanda ka bar ɗariƙarsa ka karɓi ta Shehu Tijjani, aw min al amwati, ko wannan shehun da ka bar ɗariƙarsa ka karɓi ta Shehu Tijjani daga cikin matattu yake. Ka ji su, in ka bar tasu, in ka bar ta wani kai ka karɓi tasu, Allah zai amintar da kai, ba abin da zai same ka, ba ka ji tsoro ba. Amma in ka karɓi tasu kuma sai ka bari sai ka karɓi ta wani, tsaya ka ji za a faɗi sakamakon ka kai. Yace wa amma man dakhala zumratana, amma wanda ya shiga tawagan mu musu Shehu Tijjani, wata akhara anha, sai ya dawo gabarinta. An gane? Wada khala ghairaha, baka fa daina ambatan Allah ba sai ka shiga ta wata ɗariƙar.
Ka karɓi ta Shehu Tijjani, kana yi kana yi, sai ka bari, sai ka shiga wata ɗariƙa, shine wa dakhala ghairaha. Baka fa daina ambatan Allah ba fa, baka fa kafirta ba fa, kawai ka bar tasu ne sai ka koma ka shiga wata. To kai ga sakamakonka, tahullu alaihi almasaibu, dukkanin musibu kakaf. Dan nan al tana fa'idantar da umumi ne. Al-masaibu, tahullu alaihi almasaibu, wa al tufidu al-kull fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Tahullu alaihi almasaibu, dukkanin bala'i da musibu za su sauka gare ka, saboda da kana ɗan Tijjaniya sai ka fita sai ka karɓi wata kake yi, to duk musibu da bala'i za su sauka gare ka. Duniya, a nan a duniya za ka fara ganin bala'i kala-kala. Wa ukhra, hakan nan a lahira in an je, za ka ga bala'i a duniya, duk bala'i. Shi yasa to Shehu Ibrahim ya ce gwara kai ridda a musulunci, saboda kaga ai in ka bar musulunci ba lallai ba ne ka ga dukkanin wani bala'i a nan a duniya, ta yi Allah ima talala. Amma su ɗariƙar su in ka bari ka shiga wata fa, ba fa ka zama kafiri ba ne fa, wada khala ghairaha, ka shiga watanta, to tahullu alaihi almasaibu, duk musibu kakab da bala'i sun ta saukan ma kenan. Duniya, a nan a duniya za ka yi ta ganin bala'i. Wa ukhra, sa'an nan a lahira ma in ka je ka ga bala'i da musibu kala kala. Shi yasa kaga yafi ma sauƙi ka ban musulunci kenan. Sannan kuma wala yaqudu abadan, bu zai komo cikin ɗariƙar ba har abada. Kaji, to wannan yasa Shehu Ibrahim ya ce gwara ma ka bar addinin musulunci da ka bar ɗariƙa, saboda dukkanin wanda ya fita daga ɗariƙa musibu za su yi ta saukan masa da bala'i, duniya da lahira zai ta ganin su. Cikin Jawahirul Ma'ani, wanda yake da Kitabun Rima a can a ƙarshe. To kaga wannan shine ɗan uwa. Wannan dalilin ne yasa Shehu Ibrahim ya ce gwara ka yi ridda ka bar shari'a, ka kafirta, ka zama kafiri zindiki, da ka dai bar ɗariƙa, saboda ita ɗariƙa in ka bari ba za ka koma ba har abada. Shine wa amma man dakhala zumratana wa ta'akhkhara anha wa dakhala ghairaha. Ba fa kafirta fa kai ba, ka bar dai ɗariƙar amma kana zikirin, shine wa dakhala ghairaha. Sai ya ce tahullu alaihi almasa'ib, musibu kala kala, dukkan musibu za su sauka gare ka kai da kabar Tijjaniya. Duniya, a nan a duniya za ka yi ta ganin bala'i da musiba. Wa ukhra, in ka je lahira duk wata musiba da bala'i sai ka gani. Sa'annan wala ya'udu abadan, har abada ba zai koma ba. Dan Allah wannan sai an ce ma ƙarya ne, baka da hankalin da zaka gane dan Allah wannan ƙarya ne. Dan Allah, Allah ya yi ka mai hankali. To wannan abin shi yasa shi wannan yaro ko wannan bawan Allah, dan na ganka da kasin ba, shi yasa da ya zo sai ya ce ƙarya ake wa shehunansu. Ya ce tun daga Shehu Tijjani zuwa ƙananan shehunan, ya ce babu wanda ya faɗi wannan maganar, saboda shi a yanda suka yaudare shi a hankalinsa wannan mummunan maganar ba za su faɗe ta ba. Shi a hankalinsa yanda suka yaudare shi wannan ƙazaman maganar ba za ta fito daga bakinsa ba ma, ballanta nasu. Shi yanda ya ɗauka kenan. To kaga yanzu mun nuna ma, to in dan Allah kake zaka fito ka ce ka gani, ka ce kuma baka tare da su, ƙarya suke. In kuma yanzu ka koma kana karewa, to tabbas son zuciyarka ya bayyana ƙarara. Mun kuma gane ba dan Allah kake ba, wani abu kake karewa na wa'insu ƙattai. Tun da dai an nuna ma kuma ka faɗi munin abin a siyaƙin magana ka ya fito, saboda munin magana kai kana tunanin kai da kake da hankali ma ba za ka ma faɗi wannan magana ba, ka ce da mutum ya bar ɗariƙa ya fi masa sauƙi ma ya bar musulunci. Kai a hankalinka kenan, a tunaninka kenan kai. To don haka ƙiyasul aulawi, ballantana ma shehunanka kai a wajenka da suka fi ka hankali, da suka fi ka ilimi, da suka fi ka tunani, ƙiyasul aulawi kai. Shi yasa to in ka zo ka mata kwaskwarima kuma, to sai mu gane dan son zuciya ne kai, bautar shehu ne kake ba bautar Allah ba. Da haka zan dan sa Ƙila ban sani ba ko za ka bugo ka ce ka tuba. Eh, ka ce ka bin musu kayan su, za in sa number waya. Zai iya wallahi ya bugo ya ce to gaskiya wannan abun da ni yaudara ta akai, aka ce istighfari ne da salatin annabi da hailala. Ya ce to amma wannan maganar ban yadda da ita ba. Ga number nan nasa, ƙila bawan Allah ne, ƙila ya fito ya ce to shi gaskiya yanzu ya tabbatar ɓata ce a ciki. Ga maganan nan na kama cikin Kitabun Rima na Sheikh Umar Al-Futi. Sa'annan kuma gashi Shehu Ibrahim shi ya faɗi. Yace hadhihi hiya riddatu kama anna riddata fi shari'ati tujadu riddatu fi tariqati. Yace wa riddatu shari'ati khairun min riddati tariqati li'anna murtadda shari'ati tuqbalu tawbatuhu wa murtaddu tariqati la yujbaru kasruhu. Shine nan ai wa amma man dakhala zumratana wa ta'akhkhara anha wa dakhala ghayraha tahullu alaihi al-masa'ib dunya wa ukhra wa la ya'udu abadan din kenan ai. Ai wannan a dariƙa yake dan uwa. Ta ai in dai za ka yi ta kore munanan abubuwa, to za mu ta nuna masu a cikin ɗariƙar. Allah ya sa dan Allah kake yi. Eh, tsaya mu dan bari ko za ka yi kira yanzu yanzu nan ka ce a to wallahi na tuba, ƙarya suke, ƙarya suke, na batta. Allah ya sa kai haka, Allah ya sa dan Allah kake. Eh, ga number nan an sa, Allah ya sa dan Allah kake, yanzu nan ka bar musu kayansu. Ga number nan. Allah ya sa dan Allah kake, ka bar musu kayan su. Ga number nan an sa. Wallahi galibin su ba su san abin da yake cikin ɗariƙan ba, yaudarar su ake yi. Shi irin gani yake irin wannan mummunan maganar ya za a yi shehu ya faɗe ta? Wallahi abin da yake hangowa kenan, irin wannan mummunan maganar ya za a yi shehu ya faɗe ta? Abin da yake kallo kenan. Ai ba yanda za a yi shehu ya faɗi wannan mummunan magana, wannan ƙazaman maganar. Abin da yake hangowa kenan, ya za a yi shehu ya faɗi wannan ƙazaman maganar? Wacce ma tafi wannan ma za ka samu. Eh, wacce ma tafi wannan za ka samu. Eh, muna nan da kai, in dai za ka yi dan Allah ka ringa bibiyan mu, wallahi za ka ba su. Eh, za ka ba su. Eh, wannan ne ya nuna kai ba su baka tarbiyya ba. Inda ka yi mu'awwali, ka zama kamar dabba, tunaninka ya koma na dabbobi, ba ka da hurriya taka ta kanka. Eh, ba ka da freedom, ba ka da right naka. Kawai kamar gawa a gaban mai wanka ne. Man qala li shaykhihi lima lam yuflih abadan. Ka zamanto kamar dabba, kamar wawa. In shehu ya saba wa Allah ka ce a'a, ai idan ka ne ya gani, ba saban Allah ba ne. To in dai baka je nan ba, wallahi sai ka ba su. Amma suka saka a ɗaki, suka baka mu'awwali, eh, kaja kaja, suka mayar da tunaninka tunanin dabbobi, to ko me muka nuna ma wallahi ba za ka bi ba. Sai dai Allahumma in Allah ya nufe ka da shiriya. Eh, kuma kana neman gaskiya, kana karatu. Eh, amma in dai za ka ci gaba da haka, to wallahi za mu ta faɗin munanan abubuwa ƙazamai wanda sai ka fito ka ce kan shehu zai faɗi wannan ba. A yanzu kai yanzu a hankalinka, Shehu Tijjani da yake ɗan Malikiya, a hankalinka kuma mani najasa ne a Malikiya, a tunaninka yanda suke yaudarar ku, Shehu Tijjani masoyin manzon Allah ne zai ce an halicci Annabi Muhammadu min nutifatin qazira, daga mani na datti? Zai faɗa haka a tunaninka yanda ake yaudarar ku? Ɗan Malikiya ne fa shi. In wani ɗan Hanabila ya faɗi, su a mazhabar su mani ba najasa ba ne, amma ɗan Malikiya ya faɗi, kamar Shehu Tijjani ya faɗi, ai zaka ga ka shi yasa ko zai ya ce Munir Adam Koza, yaron Prof, ya ce kai, ya ce shi shehu a matsayinsa ya iya cin mutuncin Annabi Muhammad, ya iya faɗin haka, ya ce amma ni ba zan iya maimaita. Wato ya tabbatar da shehu ya ci mutuncin Annabi, amma kuma ya ci gaba da bin sa. Shi yasa Malam Usman Mai Dubun Iza ya ce shehunan nan sun fi Annabi a wajen su. Ka ci mutuncin Annabi Muhammadu, ne in tsaya wani binka, in ci gaba da binka, ka soki Annabi Muhammadu? Ah, to ai daga sannan ba ni da hankali wallahi, daga sannan na haukace wallahi. Ka ci mutuncin Annabi na ci gaba da binka? Ai hanyar da ka bi ma wallahi na daina binta, hanyar ma da ka taɓa bi na daina binta, sai gaba tsakanin ni da kai. Dan Annabi ya fi kowa a wajena, ya fi babana, ya fi babata, ya fi malamina, ya fi shehuna, ya fi dukkanin wani abin ƙasa a nan duniya. Amma kaga sai ya ci gaba da shehu, sai ya ci gaba da bin ɗariƙar shehu, duk da ya ci mutuncin Annabi. Shi ba zai iya maimaita kalmar ba saboda ƙazantarta, saboda muninta. Shi yasa muka ce ba karatu suke ba wallahi. Da yawa karatuttukan mu ne muke nuna musu, da yawa karatuttukan wallahi mu ne muke nuna musu wallahi da yawa. Ta WhatsApp ake kira fa, na sa number waya fa, kada wani ya ce ai yayi kira ba ta wannan ba. Na sa. Na sa. Na fasa fa, idan ba za a yi kira ba zan tashi gaskiya. Amma da iyaka nuna wa, ai na nuna ma ɗan uwa. Allah ya sa dan Allah kake, Allah ya sa dan Allah kake ɗan uwa. Ka dai ji haka Shehu Ibrahim ya faɗi. Da ka bar ɗariƙa ƙara ka bar musulunci, shi fi ma sauƙi. Allah ya ce wariddatu shari'ati khairun min riddati tariqati. Kama an tambaye shi me yasa ka faɗa ka, sai ce li'anna murtadda shari'ati tuqbalu tawbatuhu. Yace ai shi in ya tuba ana karɓa. Yace wa murtadda tariqati la yujbaru kasruhu. Yace ai shi ina shi ai in ya tuba ba a tuba. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
A Har na fara munna na ce ga wani zai yi bar ɗariƙa yau, kuma sai na ka bugo.
Ina wuni? Eh, ai wala na ga ba su bugo ba ne, ai ba su bugowa.
Ba su bugowa, gashi fa muna da mutane wajen 70 da nawa. In ka bibiya suna can suna zage-zage a comment.
Suna nan suna zage-zage. Amma ai ba su bugowa, ai kawai sai dai masu bugowa su yi fatan alkhairi shikenan kai, amma dai kan su kam gaskiya ban jin ba, ko kuma wani wawa a cikin su wanda zai zo ya ƙara tona musu asiri zai iya bugowa, amma dai kam su kam dai kan bai yiwa.
To wai amma ka san wani abu, ni abun fa wa salafi shi ne abun. Ka ji fa sun ce fa idan wani ya shiga wata ɗariƙar sai ya fita sai ya shiga tasu, wai Allah zai amintar da shi duniya da lahira, ba zai ji tsoron wani abu da zai same shi ko daga Allah ko daga manzon Allah ko daga shehunsa ba. Amma wanda wai ya shiga tasu sai ya fita sai ya shiga ta wata, musibu da bala'i za su ta saukan masa duniya da lahira. Anya babu salafi shi a nan? Eh, a yanzu ya dawo. Eh, ana jin.
Yanzu ya dawo. Eh, na ce to yanzu malam, wannan magana ta nuna kenan mutum zai iya barin musulunci amma yana ɗariƙa.
Eh mana, to tunda ba sun ce shi yafi alkhairi ba.
Kenan wanda ba musulmi ba ma zai iya zama ɗan ɗariƙa a taƙaice dai kurin.
To ai
kuma ka tsira.
Ai shi arifi Ai shi arifi wanda ya san Allah, ai a musuluncin mu shi kafiri ne. San baka ji abin da Shehu Tijjani ai ya ce ba? Ai ya ce iza wahada al-ami bi tauhid al-arifi, sai ai ya ce faqad alhada. Idan arifi yayi irin tauhidin mu, ai ya kafirta shi.
Wato in arifi shi kamar irin su Shehu Tijjani kenan.
A'a, ni dai ban kawo ai misali ba. Kai dai.
To ina ji arifi ne ko arifi ba ne?
A'a, sai dai sun zo su sa yi bayani, amma ni dai ban yi bayani ba.
To shi kenan, to kenan, okay, to bari mu bar musu kansa a dugungune sa zo su warware. Amma dai kan wannan wanda nake gani kamar ustaz ya zo yi wannan magana, shine ya ce to wai a ina yake a social media? Wannan fa karatun fa kun karanta shi, ba kai kaɗai ba, mutane yawancin ku, su Malam Bashir, su Malam Taki, duk kwaɗe kun karanta abun nan so da yawa.
Gaskiya.
Amma abin ya bani mamaki da na ga ya fito yana ja ja akan abin. To sannan kuma gashi yanzu ka fito kai wannan karatun, idan ya fito in ya ce zai mushi kwaskwari ba, to daman ƙarya yake, ya san da abin.
Gaskiya alama fa da wuya in ya sani, saboda gaskiya yanda ya shigo zaka ga gaskiya bai san abun ba gaskiya. Inda ya sani wallahi da ba zai haka ba.
Da ba zai haka ba. Kuma na ga kamar kalan ustaz ustaz ne da shi malam, wala ban gan shi kamar kalan yan dariƙa ba.
Eh mana, bai san abun ba ne. In ka bibiya an yaudare shi ne kawai, an nuna masa ai babu komai a ciki sai istighfari, sai ya lala, sai salatin annabi.
Eh, wanda yawancin su, wanda yawanci ma haka suke, kuma su zo su ta faɗa da mutane malam.
Eh, in ka bibiya shi bai san cewa akwai irin waɗannan abe ba ba gaskiya.
To Allah ya yanzu tunda kai, amin amin, ya ji ya gyara.
Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya Gaskiya ne. Kawai ya bar musu kayan su.
Ya bar musu kayan
matsaloli.
Su.
Eh, akwai matsaloli birjik. To Allah ya saka da alkhairi. Nan na ga ga wani yayi Amin.
Amin malam, mun gode. Eh, wataƙila shi ne.
Wannan to ko ban sani ba. A wannan da wuya shine, amma tsa'in wannan dakta na gani ma. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhana, ya kuke?
Ya gida, ya ibada, dakta?
Alhamdulillah rabbil alamin. Ya san sunana, ya kasan kamar dai dakta ne.
A na gani ne a rubuce.
To Allah sa da alkhairi. Ni
Assalamu alaikum. Ya salam, network.
Sunana Dr. Ja'far Kasan Ahmad Tauna. Kuna ji na, Sheikh?
Yawwa, a yanzu muna jin ka dakta, a yanzu muna jin ka.
Oh, Allah fada.
Dakta, za ni kashe, zan sake kiran ka insha Allah yanzu. Ba in ƙara kiran ka dakta, insha Allah zai. In Allah ya dare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sheikhana, kana ji na?
Yawwa, a yanzu muna jin ka, a yanzu muna jin ka dakta.
To, yaya kuke?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanda za mu yi. Assalamu alaikum.
Good. Na, in kira ka direct ne?
A dakta, da ka ajiye mana audio don tabbas zancen ka zai yi wannan sosai, zai yi fa'ida. Da ka ajiye audio sai in danna audio.
Eh, audio kenan, ai ka kira da WhatsApp kenan ko?
Eh, to ta nan in ka ajiye audio kawai, ba wannan ba, amma yanzu uwa muna jin ka.
To. Oh, sai jihadi ne kuma.
Ya salam. Tunda ka ji an ce dakta, akwai mahimmanci cikin zantuka.
Littafin Allah da
Dakta, yanda za a ajiye odiyon, in kai mun audio ta WhatsApp din, in ka gama ni zan danna shi a nan.
Muhimmanci sosai.
Dan yana yankewa.
Oh, wato in maka audio.
Eh, in kai audio zan danna, dan akwai fawaid kila nan jama'a su ɗauka gaskiya. Eh, ku bari in yi audio zan danna audio ɗin. Eh, sanda kaji an sa dakta akwai fa'ida cikin maganarsa, tana da muhimmanci. Eh, ku bari. Eh, ku bari yayi audio, in yayi audio zan danna. In yayi audio zan danna, maganarsa na da muhimmanci. In yayi audio zan danna. Eh, in yayi audio zan danna. Ku yi haƙuri. In yi audio zan danna. To gashi nan yayi kira, Allah ya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, shaykhana, ya kuke?
Alhamdulillah, alhamdulillah. A yanzu muna jin ka, dakta.
To, abinda ka ce yi kenan ko?
Eh, shikenan yayi ma haka.
To, na ce na farko dai muna gode ma Ubangiji Allah madaukakin sarki wanda ya halicci irin ku, kuna nan kuna ma hanyar Allah da sun hanyar manzonsa hidima, kuna mishi jihadi. Ubangiji Allah ya taimaka muku sosai sosai. Allah sa albarka ciki, mutane suna amfana da abin da kuka yi da abin da kuka yi warware wanda kuka yi musu. Allah saka da alkhairi.
Allah ya sa.
Kawai dai kadan wani shawara zan kara muku, na san dai ni ba mai ilimi ba, amma ana ce wai wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ta'awun da zai zan baka iktirah ne kawai. Wato wannan yan wayenmu na tarika da sauransu waɗanda ba su son gaskiya, wani lokaci sai ka gani suna yani suna koma wurin zage-zage da maganan da ba maganan ilimi. Don shi idan suka koma kan irin wannan, na ba ku haƙuri ko kaku mai da martani kamar yadda suke yi. Wato wata hanya ce za su yi wannan, sai a doke ku daga hanyar da kuka yi musu bayani. Ku dai ku saya kan adilla min alquran was sunna da kuma abin da zai mutane su fahimci. Amma inda suka koma kan zage-zage, na ba ku haƙuri, ko dai ku haƙuri kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hakura da kafirai, yana bayyana musu ne adilla da kuma ababen da dai zai jawo hankalinsu, kamar yadda Ubangiji Allah ya ce wa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Kaku kawo kanku kasa, ku yi kamar yadda su suke. Dama su ba ta addillalo suke ba, suna yin da hauka da rashin adalci. Ku ka ku yi wannan ne shawarar da zan baku. Insha Allah ya yi wa haka nan ne kuma ba haka ba. Idan dai in dai haka nan ne muka bi, ya taimaka su kai sosai. Amma muna ya sosai, Allah haka muku da alkhairi. Kaga mu muna nan har muna amfana sosai. Da shi Allah ya taimaka
Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara ma imani da lafiya da nisan kwana. Wannan shawara ce mai kyau wallahi dakta, shawara ce mai kyau, kuma in Allah da za yi aiki da ita. In Allah ya za yi aiki da ita, shawara ce mai kyau wallahi. Jazakumullahu khairan.
To.
Ahsanallahu.
Haka kuma ƙarshe dai kuma muna nan tare da ku. Yanzu ka samu lamba na, idan kowane lokaci kowane irin ta'am kuke so ku dai yani bainana wa bainakum, ku da ku bar mu sani, insha Allah sanaqum bil wajib idnillah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
Alaikum. Amin amin. Allah ya saka da alkhairi dakta. Wallahi wannan bayanin da dakta yayi nasiha ce gare ni wa kuma sauran waɗanda suke da'awa. Gaskiya ne. Malumanmu na baya, in ka ɗauka irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Imam Ibn Qayyim da sauransu, wato inda a ce sun biye wa 'yan bida'a da suke zage-zage, kai sai ka zo kai karatu, sai wani ya zo ya tashanci, in ka biye masa kai ya cuta, wallahi kai ya cuta. Saboda duk mai hankali in ya zo ya ga wannan tashanci yake, wannan tashanci yake, to mai hankali sai ya haɗa ku ya ce ku 'yan tasha ne, ba ku da tarbiyyar musulunci, ba ku da ilimin addini. Amma in ya duba wanda ke bayan fage, sai ya duba sai ya ga kai ɗin karatu kake ziryan, dalilai kake kawowa, ana zagin ka kana kawowa, Ana zagin ka, ana ci ma mutunci, ana aibata ka, yaga a karatu ka tsaya. Mai neman gaskiya sai ce kai, nan ne wajen addini, nan ne wajen gaskiya, sai ya saurari dalilan da kake faɗi. Ta wani daga cikin malama ke cewa yukhatibuni as-safihu bi kulli qubhin, ya ce fa akrahu an akuna lahu mujiban, yazidu safahatan fa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Yace yukhatibuni as-safihu, ya ce wawa ya nemi magana bi kulli qubhin, da dukkanin wani mummunan magana, ya zage ni, ya ci min mutunci, ya aibata ni, ya mun tashanci. Yace fa akrahu, sai nake kyama, fa akrahu an akuna lahu mujiba, sai nake kyamar tanka masa a tashancin, a cin mutuncin, a zage-zagen, a zage-zagen. Yace yazidu safahatan, shi yana ƙara wauta. Yace fa azidu hilman, ni kuma ina ƙara haƙuri da juriya. Sai ya ce ka'udin, kamar turaren wuta, itacen turaren wuta, ka'udin zadahu al-ihraqu tiba, wanda ƙuna ce take ƙara masa ƙanshi. Turaren wuta ana ƙyatta shi yana cin wuta amma ƙanshi yake. To haka ake so yanayin ka kai mai da'awa ya kasance. Lokacin da wawa ke zagin ka, lokacin da wani ke ma tashanci, to a lokacin kai ka ringa fitar da kyawawan abubuwa, kamar yadda turare ana sa masa wuta yana fitar da abu mai kyau, shine ƙanshi. To kai ma haka ake so dalilan nan. Allah ya saka wa dakta da alkhairi, Allah ya tsare ma mutuncinka duk inda kake. Wallahi wannan nasihar ta shiga, nasiha ce ta hankali, ta ilimi, ta nagarta, kuma wallahi haka magabatanmu suka yi, shi yasa suka gagari 'yan bid'a. Haka magabatanmu suka yi, shi yasa suka ban mana ilimi muka gada. Wallahi inda tashanci suka yi, da ba su ban mana ilimin ba, da ba su rubuta ba, da dalilan ba mu karanta ba, da ba mu san su ba. Shi yasa wallahi ina son ka saboda Allah. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara ma imani. Ga Malam Abu Ja'far nan, zan bar shi shine na ƙarshe. Wallahi wannan nasiha ce mai kyau, kuma kai min kai wa ƴan uwa masu da'awa, nasiha ce mai kyau. Ta wani baitin ma, idza nataqa as-safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi sukutu, fa in kallamtahu farrajta anhu, wa in khallaitahu kamadan yamutu. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi na ji daɗin wannan nasiha wallahi. Kuma haka ya kamata a hadis sunna, kakkabi ana zagi kakkai zagi, ana cin mutunci, a kai dai tsaya ka kafa a dalilai kawai, ita kawo dalilai. Wanda ke son Allah, wanda ke son gaskiya, sai ya ringa sauraron dalilan naka, yana ƙara gamsuwa da hanyar da yake kai. Wanda bai shiga hanyar ba sai ya fahimta, ya zamanto ɗan cikin hanyar. Amma in ka bi kai ma an zage ka, kana zagi, kana wannan. Kuma wallahi ƴan ɗariƙu din na yafe muku, da masu zagi na, masu cin mutunci na, wallahi din na yafe muku, wallahi har ga Allah, zuciya ɗaya, wallahi na yafe, na yafe wallahi, amma dai zan ci gaba da yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya haji, barka da zuwa. Ya haji, ya gida, ya ibada, ya idiyar raba?
Alhamdulillah, kana program ne?
Eh, ina shiri ne.
Okay, ba. Zan ake ai kira. Na yanzu kullum da ka zo da na ba ya ce ba za buɗe gani. Ya ce to ba ki ma kana live ne ma.
Eh, ina live ne yanzu haka.
Ka an gama dai ma kira.
Okay, to ba matsala insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, amin. To wannan shine abin, Allah ya kyauta. Allah ya mana jagora. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu.